Assalamu alaikum. Mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Duk mace matar aure da take da miji tana so za ta mallake mijinta saboda waƴansu dalilai nata. To albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Saboda wata macen za ka samu tana da miji amma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya hana ta, sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta nema a wajensa ba zai ba ta ba. Amma kuma idan ya fita waje zai je ya taya waƴansu mutane kyaututtuka a waje. Ita kuma matar tasa ya rabu da ita, baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Insha Allahu in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa miki dukkan abin da kike so, kuma kina so duk abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so duk abin da kika nema a wajensa nan da nan ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki. Za ki mallake shi, mijinki zai zama a tafin hannunki, insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Idan mutum yana neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. Wa kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji, laƙani ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk mace matar aure da take da miji amma kuma mijinta baya kyautata mata, mijinta baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta nema abu a wajensa ma sai ya ƙi ya ba ta. Duk abin da ta tambaye shi sai ya hana ta, ya ƙi ya ba ta. Kuma alhali mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki. To ki amfani da wannan sirrin mallakar. To za ki mallake mijin nan naki, zai riƙa kyautata miki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so. Kuma sannan duk abin da kika tambaye shi zai ɗauka ya baki nan da nan ba tare da wani gardama ba. Duk abin da kika nema a wajensa zai baki nan da nan ba tare da wani gardama ba, insha Allahu ta'ala. In dai har kin yi amfani da wannan sirrin mallakar, to mijinki zai zama a tafin hannunki, insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri na mallakar, idan mace matar aure tana so za ta yi amfani da shi, to da farko mace za ta samo farar takarda ne tas wanda babu zane a jikinta. Sannan za ta samo tawada, za ta samo alƙalami. To idan mace ta samo kamar yadda kika ga an rubuta ɗin nan, to haka za ki rubuta dukkan abubuwa da aka buɗe ɗin nan. Za ki ga an buɗe abubuwa guda uku. To za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Yauwa, to bayan kin gama wannan takardar za ki naɗe ta, za ta zama laya. Idan kin naɗe ta ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2 na dare yayi.
Idan ƙarfe 2n daren nan yayi, sai ki tashi, sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To wannan layar sai ki ɗauko ta, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin" da niyyar Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka mallaka mun mijina wane, Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna. Allah ka sa duk abin da na tambaye shi, duk abin da na nema a wajensa, Allah ka sa ya riƙa mun ba tare da wani gardama ba. Allah ka sa ya riƙa kyautata min, ya riƙa mun dukkan abin da nake so. To haka mace za ta faɗa. To kullum za ta yi wuridin Alif Lam Mim zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin kullum 3000 tsawon kwana 11. A rana ta 12 za ki samo zakaru manya guda huɗu, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki saka ta, sai ta ƙone. To wallahi duk mace matar aure da ta yi amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinta, to mijinki zai zama tafin hannunki, za ki ga kyautata daga wajensa in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.